Abin da aka ce muku karama ko mu'jiza shine abin da yake yana saba ma al'ada, abin da an san ga al'ada wannan abu bai yiwuwa, ko kuma ga al'ada wannan abu bai faruwa, to sai dai a ga ya zo ya faru. To in ya faru ga annabi sai a ce to karama ce, wai mu'jiza ce. In kuma ba ga annabi ya faru ba, in ga waliyi ne sai a ce karama ce. In kuma gaba, to duk dai matakai ne kusan guda shidda ko biyar. Akwai wani kaga an kawo bayanan su cikin wata kasida, an ka rarraba su gaba ɗaya, bambancin kowace in ta faru ga annabi ga sunanta, in ta faru ga waliyi ga sunanta, in ta faru ga salihi bawan Allah ga sunanta. Kaga ana cewa cikin wasu baitota an ka kawo shi an ka ce: idza ma ra'aita al-amra yakhruqu adatan fa mu'jizatun in kana min nabiyyin lana sadar, wa in bana minhu qabla wasfi nubuwatin bil irhasi simhu ittiba'ul qaumi fil asar, wa in jaa yawman na'am min waliyin fa innahu karamatu fit tahqiqi inda zawin nazar, wa in kana min ba'dil awami suduruhu to fakun nuhu haqqan bil ma'unati washtahar, wa min fasiqin in kana wafqa muradihi yusamma bil istidraji fi ma qad istaqal, wa illa fayud'a bil ihanati indahum wa qad tammat al aqsamu inda allazi ihtabar. Yace idza ma ra'aita al amra yakhriqu adatan, idan ka ga al'amari wanda yake yana saba ma al'ada, yana keta ma al'ada, ba haka an ka saba gani ba, to fa mu'jizatun, ya ce to lalle wannan abu mu'jiza ce, amma in ya kasance min nabiyyin lana sadar, in ya kasance daga annabi ne an kaga wannan abun ya bayyana, in annabi ne to sai a ce mu'jiza ta faru. Yace amma wa in bana minhu, in kuma wannan abun ya bayyana ga shi ba annabin nan, amma qabla wasfi nubuwatin, kahin annabta ta bayyana gare shi, shi ba annabin, to bil irhasi simhu, ya ce to ka ambace shi da suna irhasi. Kaga ashe in ga annabi mu'jiza ta faru, amma ga wannan lokacin annabtat bata sauka gare shi ba, Allah bai bashi annabta ba ta kwana, to sai a ce irhasi ne, ma'ana alamomi ne na samun annabta zuwa gare shi, ko kuma na bayyana annabta zuwa gaba a gare shi. Yace kuma wannan abun ittiba'ul qaumi fil asar, wai wannan bin sahu ne ga waɗanda sun ka gabace shi na annabawa, saboda su da yawa suna samun irin haka nan tun ba annabi bai zama annabi ba, sai a rinka ganin wasu abubuwa na ban mamaki suna bayyana gare shi kafin ya zama annabi. To irhasi ne kenan. Yace wa in ja'a yawman min waliyin, in ko wata rana an ga wannan abun ya zo ga waliyi, to fa innahu karamatu, to wannan shine karama fit haqiqi, kuma a cikin tabbatarwa inda zawin nazar, amma gun su ma'abuta dibin, ma'abuta duba, masu ganin wannan abun da ka faruwa. Wa in kana min ba'dil in awami, in ko wannan abun ya zo ya faru ne daga sashen wasu ama mutane, kawai mutum ne dai an san mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki, amma ba waliyi ba ne, ba kuma wali na ba, annabi na ba. To ya ce suduruhu, in bayyana wannan abun ta kasance ga irin wannan mutum, ya ce to fakin nuhu, to ku yi mai kinaya haƙƙan haƙiƙa bil ma'unati, da cewa wannan ma'una ce. In bawan Allah ne salihi sai a ce ma'una ce, wacce har kuma ta shahara. Wa min fasiqin in kana yawman in kana wafqa muradihi, ya ce in ku wannan abun ya zo ya bayyana ne ga fasiki wafqa muradihi, daidai da muradi ne, kila wani boka na kawai ce kai yanzu fa ni yanzu ina sai a muku ruwa, shi kenan zai a ce to duk sai dai kawai ya zo ya yi saddabaru ne sai ya ce yanzu ruwa za a yi. Yace to in kun ga irin wannan abu ya faru ga wani mutumin banza wanda yake ba fasiki na, an san ba wai mutumin Allah na ba, mai sa'a ma Allah na, to shi ka wannan ya ce to ku kira shi. To shi wannan in an ga ya dace da muradi ne, cewa ya kaza za a yi yanzu wanda bai yiwa, sai an kaga ya faru, ya ce to yusamma bil istidraj, ana ce ma wannan abun suna istidraji, ka a ce karamata, a ce kai ashe wani babban wali na ba mu sani ba, ashe istidraji na Allah ya mishi, fi ma qadista ƙarshen abin da ya tabbata. Haka ne ya ce wa illa, in ku ba haka nan ba, fa yud'a bil ihanati indahum, to ana kiran duk abin da ya faru ga irin waɗannan abubuwan na sa'a al'ada indahum, a wurin waɗanda ya faru gare su, waɗanda ba annabawa ba, ba waliyai ba, ba mutanen Allah ba, kuma ba fasikai ba, ba musulman fasikai ba. Kaga warage kenan sai kahirai. To in ya faru ga kahiri wanda kwata kwata ga shi bai ma cika addinin Allah, to shine ya ce shi kan wannan ana ce mishi ihana. Shi wannan sai a ce ihana ce ta bayyana gare shi ko ta faru gare shi. Yace to wa qad tammatul aqsam, ya ce to kashe-kashen wa'anga abubuwan masu sa'a al'ada ya cika inda lazi tabar Nan gun waɗanda sun ka jarabci wannan abin sun fahimci cewa duk abubuwan suna iya samuwa ga kowa, amma dai in sun ka samu ga kowa ga mukami ne.